Yanzu gu bainahum. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ka hankali da shirka. Mutum ne ya zo ya ce, ya Rasulallah, me kake gani da zan shiga in yi jihadi a kashe na fagen fama, ina zan je? Annabi ya ce aljanna. Har ya dabi sai ya kira shi ya ce zo, me ma ka ce? Ya maimaita, annabi ya ce za ka shiga aljanna illal amanata waddai. Ya ce wallahi sai in baka taɓa cin amana ba kuma baka mutu da bashi ba. An gano wannan da kyau ku? Eh? Waddayin, dainu bashi, ba damu jini ba. Ana bin ka bashi ka mutu, wallahi sai an tsare ka. Amana ko ta magana ka ci, ba mutuwan shahada kai ba, ko a Ka'aba suka yanka ka, Allah ba za ka shiga ba sai an kwato amana nan ka sani. Yasa jiya wani ya zo ya same ni in ba shawara zai tsaya takara na ciyaman na Zaria local government, na ce kar ka tsaya. Ce saboda me? Na ce ba za ka iya kiyaye wannan abun ba. Duk wanda yake Zariya da wanda ya zo ya wuce, amananka, amanan Allah ne a kanka. In ka sake haƙƙin wannan ya taɓu, za ka sha mamaki. Amma ga wani wai ai shi mun tsara kuɗi, aina dama kuɗi aka bar maka. Game ɗin ni sha'awa yake bani. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Lahira ya lalace, ana nan ana ihu a duniya, kuma ita ce ƙarshen inda aka tasa. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa ko fim kake kallo, kana kallon ƙarshe ne ai.
Ko al'amarin kiyama shine saboda ya tsora